A wancan labarin mun tsaya ne daidai inda Adamu da Laraba suke shirin kwanciya, ji suka yi an ƙwanƙwasa musu ƙofa. Adamu yana zuwa yana buɗewa, wani mutumi ya gani cikin baƙar shiga ya faɗa musu cewa lokaci ya yi da za su ƙara sabuwar sadaukarwa, jinin da suka ba wa dodannin nan ya ƙare. Nan ne inda muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Hankalin Adamu ne ya yi matuƙar tashi, sannan ya ce wa mutumin nan wani jinin yanzu suke buƙata? Mutumin nan ne ya ce eh, amma wannan karan ba jinin rago ba da aka ba su a baya, wannan karan na mutane suke buƙata, kuma in dai ba a ba su ba, kafatanin dukiyarku za ta ƙare, kuma ba za ku kai nan da kwana 3 ba, za ku mutu ko ku haukace. Adamu ne ya matuƙar tsorata, ake zazzaro idonsa, jinin mutum baka ce, kuma za mu mutu ko mu haukace. Kafin ya buɗe baki ya ƙara yin wata magana, Laraba ce ta matso gaba, ba abin da ya ɗaga mata hankali, dakewa ta yi, zuciyarta ta koma tamkar ta dutse. Kallon Adamu ta yi, sannan ta ce mai, za mu yi amfani da ɗan da ke cikina, kaga ba wanda zai san da haka, kawai sai in faɗa wa mutanen gari cikin ne ya zube. Adamu ne ya buɗe baki ya ce mata, ɗanmu kuma? Laraba wannan hauka ne. Amma wannan girman kan da Laraba take da shi, kwata-kwata bata sanar da shi ba. A nufinka kan mu ba da shi, so kake mu ƙara komawa baya mu kasance matalauta? Muna matuƙar buƙatar arziki. Ka yi tunanin abubuwan da muka mallaka yanzu. Kana son a ce baki ɗaya mun rasa su? Adamu tsaka mai wuya ya shiga. Kasancewar yana matuƙar son haihuwa, ga kuma in ba su yi abin da aka buƙata ba, za su mutu ko su haukace. Gani yayi ba shi da wata mafita. Daga ƙarshe haƙura yayi suka yi abin da abokan nan ya buƙata. Suka ba da wannan ɗan jaririn da suka haifa, kuɗin da suke da shi ya ci gaba da haɓaka. Duk da wannan tari tarin arzikin, Adamu kasancewa yayi ba abin da yake face tunani. Kwata-kwata ya daina jin daɗin dukiyar. Gashi kuma sanadiyar wannan ɗan da suka bayar, dukiyarsu ce ta ƙara ninkawa fiye da yadda suke tunani. Duk da kasancewar Adamu baya jin daɗin dukiyar nan kwata-kwata, amma ita Laraba kuwa ko da yaushe tana cikin farin ciki saboda daman irin rayuwar da take so kenan. Shine dalilin da yasa da zaran za a yi taro za ka ganta daga gaba-gaba, sannan da ta samu guri ta zauna, buɗe baki take tana faɗa wa mutane, mijina ya fi kowa kuɗi a ƙauyen nan yanzu. Ta dinga ɗaga hannayenta da wuyanta domin kowa ya ga irin gwalagwalan da ta ɗaura. Su kuwa mutanen da take faɗawa suna jin ta, kuma wasu suna baƙin ciki ba tare da sanin baƙin aikin da suke aikatawa ba ta ƙarƙashin ƙasa. Shi kuwa Adamu yana daga gefe yana kallon Laraba, amma kwata-kwata baya murmushi. Sanadiyar ko da yaushe da ya samu guri ya zauna ba abin da yake tunawa face jaririn ɗansu da suka rasa. Duk da wannan da na sanin da Adamu yake, ita kuwa Laraba ko a jikinta ita so take arzikin da suke da shi yanzu ma ya fi haka yawa. Da haka ne wata rana ana zaune, wannan bokan mutumin ya ƙara dawowa gidansa Adamu. Adamu yana ganin sa hankalinsa ya matuƙar tashi. Mutumin nan ne ya buɗe baki ya ce masa, ana buƙatar wata sadaukarwa, sannan wannan sadaukarwa ana buƙatar ta ne daga wajenka. Hankalin Adamu ne ya tashi saboda ya ji abin da ake buƙata. Ita kuwa Laraba tana gefe ta riƙe hannaye tana kallon ikon Allah. Adamu ne ya buɗe baki ya ce, menene abin da ake buƙata in bayar? Bokan nan ne ya ce, idonka na hagu ake buƙata. Hakan ne kaɗai zai sa dukiyarku ta ci gaba da kasancewa. Amma in ba haka ba, duk wannan tarin arzikin da kuke gani lokaci ɗaya za ta ɓace. Adamu ya yi matuƙar shiga cikin tashin hankali, amma ba yadda ya iya. Haka dole ya ɗauka wannan idon ya bayar. Take a wajen nan, bokan nan yana taɓa idon, Adamu ya ji an cire shi. Ya yi matuƙar jin ba daɗi, amma ba yadda ya iya. Bayan an cire idon nasa, da Adamu ya samu ya fito, ‘'yan ƙauyen nan da suka gan shi, cika suka yi da tambayoyi. Tambayansa suka kama yi, Adamu, me abin da ya faru da kai? Amma Adamu buɗe baki ya yi musu ƙarya. Na samu hatsari ne lokacin da nake tafiya, ba wani abu ba ne. Wasu daga cikin mutanen ƙauyen nan sun yarda da abin da ya faɗa, amma wasu ba su yarda da hakan ba, cewa suka kama yi, wataƙila wani asirin ya yi da idan. Amma ta ɓangaren Laraba kuwa, ba ta damu da maganganun da mutanen ƙauyen nan suke ba, ko kuma rasa idon da Adamu ya yi. A lokacin da Adamu ya zauna a gida yake jinyar idonsa, ita kuwa Laraba ci gaba da shagulgulanta ta yi, ta nuna ba abin da ya dame ta. Shi kuwa Adamu komawa ya a gida, ko fita baya yi. Adamu bai fita daga takaicin rasa idonsa ƙwaya ɗaya da ya ba, wannan mutumin ya ƙara dawowa. Mutumin nan cewa Adamu ya yi, a wannan karan ma ana buƙatar wata sadaukarwa. Karo na biyu shi ma aljanu sun ce suna buƙatar wani sansa daga jikinka. Hankalin Adamu ya matuƙar ƙara tashi saboda arzikinsa suna ƙara yawa, amma shi kuma yana rasa sassan jikinsa ɗaya bayan ɗaya. Adamu juyowa ya kalli Laraba sannan yake mata magana ko za ta taimaka da wani abun a jikinta. Samun ta yi cikin sanyayyen murya sannan yake faɗa mata, Laraba, kin ga na bayar da idona, kuma kin san ido abu ne mai daraja a jikin mutum. Ko za ki iya taimakawa da wani abun a jikinki? Amma ba abin da Laraba ta yi face wata dariya tana ɗaga kai, sannan ta buɗe baki ta ce mai, Adamu, wai baka ganin ni mace ce, kai kuma namiji ne? Kai ne wanda kake da alhakin kula da ni. Don haka kada ka taɓa tunanin zan iya bada wani abu nawa.
Ba mu da lokacin ɓatawa, balantana wannan sadaukarwar da kake ta dame ni. Adamu ya matuƙar yin da na sani, ba yadda ya iya, ƙafarsa ƙwaya ɗaya ya sadaukar. Ya matuƙar jin ciwo bayan bokan nan ya tafi, daga nan ne inda komai ya koma yi wa Adamu matuƙar wahala. Ta ɓangaren ƙauyensu kuwa, fuskanta suka yi Adamu bayan ido da ya rasa, har ƙafa ma yanzu ya rasa. Nan ne inda surutai ya ci gaba, faɗa wa junansa suka dinga yi, wata sadaukarwa ya ƙara yi. Kalli su baki ɗaya da ya canja, sai sadaukar da kansa yake. A ina wannan sadaukarwar za ta tsaya? Irin wannan surutan suka ta faɗa a junansu. Amma ita Laraba kuwa idonta ya makance, kwata-kwata ba ta ganin wahalar da Adamu yake sha. Ci gaba da zuwa wajen shagulgulan da ta saba take yi, ga farin cikin da take ciki tamkar ba wani abu da yake faruwa. Abin mamakin ma, kai ko samun lokacin da za ta wanke mai ciwon sa ba ta da shi. Da Adamu ya same ta akan maganar ya za su ƙara tara iyali, Laraba buɗe baki ta ce mai ba yanzu ba, saboda ni yanzu ba ni da wani lokacin da zan iya kula da yaro. Bayan ya ji ta faɗi haka, ya matuƙar jin ba daɗi, haka ya ci gaba da shan wahalarsa kamar yadda ya saba. Ita kuwa ci gaba da harkokinta ta kama yi kamar yadda ta saba. Wata rana da daddare bayan Adamu ya kwanta a kan gado, jiya an ci gaba da ƙwanƙwasa ƙofa. Gabansa ne kama waɗuwa saboda ya san kowa yake ƙwanƙwasa musu ƙofa. Bokan nan ne ya sake dawowa, wannan karan ma yana buƙatan wata sadaukarwa. A wannan karan gabaki ɗaya Adamu ya gama karaya saboda ya san in aka umarta ya ƙara bada wani sassa na jikinsa to ƙarshe mutuwa zai yi. Wannan karan ma dai Laraba ya ƙara samu. Cikin sanyin murya ya mata magana. Laraba, kin ga na bada abubuwa da yawa daga jikina, kuma dai kin ga tare muka yi abun nan, ko in ce ke ce kika tirsasa mu ma muka yi. Ba za ki iya taimakawa da wani abu ba? Tashi Laraba ta yi, ta karkatar da kanta tana mai dariya. Wai ni kake tunanin zan bada wani abu? Adamu, kai ne fa mai gidan nan, don haka aikinka ne ka ciyar da mu, don haka ka sadaukar da yawa shine kawai maganan da zan iya faɗa maka. Buɗe baki ya ce mata, ba kya ganin ko gani ba na yi, ba na iya tafiya, har so nawa zan bayar? Laraba ce ta kalle shi da wani kallo, sannan ta ce masa, ai akwai ragowar idonka na dama, me zai hana ka ba da shi? Duk da haka za ka kasance a raye, ko da kuwa ba ka gani. Bayan ta gama faɗar wannan maganganun, Adamu kallonta ya tsaya yana yi cikin mamaki. Yanzu a ce matarsa da ya sha wahala wajen yin sadaukar mata da kansa, amma ita ce take faɗan wa'annan maganganun. Waɗannan maganganun da ta faɗa masa sun masa ciwo matuƙa fiye da ciwon da yake jikinsa. Da ya ga ba abin da zai iya bayarwa, Adamu komowa ya wajen wannan bokan domin ya ji ko akwai wani abin da zai iya bayarwa. Bokan nan da ke zaune yana kallon sa, ce masa yayi, in dai akwai abin da za ka iya kawowa na matarka, abin ya kasance yana da kusanci da ita sosai, ko da kuwa a ce kaya ne na sawa, za mu iya yin aiki da shi, kuma daga zaran ka kawo shi muna yin amfani da shi, ga baki ɗaya ba za a ƙara karɓan wani abu daga wajenka ba. Jin wannan maganar da boka ya faɗa masa, yanke hukunci yayi ya zama dole ita ma ta buga wannan wasan. Adamu ya jima sosai yana tunanin me abin da zai ɗauka mafi kusa da ita. Yanke hukunci yayi zai ɗauka underwears ɗinta ya kai wa bokan nan. Bai yi hakan ba har sai da ya fuskanci wata rana da daddare, Laraba ta fita bata gida, ta je wani taro da ake a makwabtan ƙauyensu. Adamu da yake gida a zaune, wani mummunan baƙin ciki ya shiga, saboda tunda Laraba ta faɗa mai baƙaƙen maganganun nan ya kasa mantawa da su. Da ya zauna ya samu guri, maganganun ne suke dawo masa a cikin rai. Kawai miƙewa aka ga yayi, sannan ya shigo cikin gidan nan, ya kama bincika abin da bokan nan zai yi amfani da shi domin lokaci da yake ƙurewa. Bai wani jima yana bincike ba, a cikin ɗakin ta ya samo shi. Underwears ɗinta ne, hannunsa yana rawa haka ya ɗauka, saboda ya gama bincika ko ina bai ga kayan Laraba ko ɗaya ba sai shi da ta bari. Zuwa ya kai wa wannan bokan. Bayan bokan nan ya karɓa, buɗe baki ya ce wa Adamu, to daga yau ka fita daga cikin sadaukarwa, yanzu kuma lokacin Laraba ne. Amma duk da abin da bokan nan ya faɗa mai, bai wani farin ciki ba, saboda ya san irin wahalar da ya sha, kuma duk da irin baƙaƙen maganganun da Laraba ta faɗa mai, baya son ko kaɗan ita ma ta sha irin wannan wahala. Bayan sadaukarwar nan da Laraba ta dawo gida, duk da sanin cewa wannan bokan ya zo musu gida domin ƙara wata sadaukarwar, ko tambayar Adamu ba ta yi ba mai aka sadaukar, saboda a ganinta abin bai shafe ta ba. Kawai ita idanuwanta sun riga da sun rufe akan kuɗaɗen da za su ƙara samu. Sannan lissafin da take, ta san nan ba da jimawa ba Adamu zai mutu. Kafatanin dukiyar nan za ta komo tata, daga nan ne za ta zaɓi wanda take so ta aura. Ai ba a wani jima ba wa'annan kuɗin suka ƙara ƙaruwa. Laraba ta yi matuƙar murna sosai, hakan nan ta ci gaba da kashe kuɗin nan ba tare da ta nuna wata damuwa ba. Bayan kwanaki sun shuɗe, daga nan ne inda da tsakar rana Laraba ta je kasuwa, a gefenta 'yan kasuwa ne a zazzaune, kowa kallonta yake na mata murmushi. Kwatsam wani abu ne ya faru da ita. Ji ta yi ƙafafuwan da sun kasa riƙe ta, a wajen ta zube a ƙasa, ta kasa miƙewa.
Mutanen wajen ne suka yi maza-maza domin su taimaka mata, amma matsalan ƙafafuwan da sun shanye. Bayan kwanaki sun fara shuɗewa, wata matsananciyar cuta ta kama yi, ya zamana fatarta tana wani yamushewa, sannan jikinta yana sirancewa. Mutanen ƙauyen nan ne suka koma maganganu akan yau ga macen da ta fi kowa kyau a ƙauyensu ta koma haka. Shi kuwa Adamu da ya ganta a kwance bai wani zafin abun ba. Haka jikin Laraba ya ci gaba da ƙara tsanancewa kowace rana. Mahaifiyar Laraba da ta ga haka, ɗaukanta ta yi ta kai ta wajen wata shahararriyar mai magani. Bayan matan nan ta ƙura wa Laraba ido, ba tare da ta mata magana ba, wani magani ta ɗauka ta bata. Maganin ya kasance yana da ɗaci, bata dai ta ce sha sannan ki buɗe baki ki faɗa min gaskiyan abin da ya faru. Ki faɗa min duk wani sirri da kika ɓoye a ƙarƙashin zuciyanki. Idan kuma baki haka ba, wannan rashin lafiyan da kike ba abin da zai dakatar da ita. Bayan Laraba ta gama shan maganin nan, take ta fara faɗa wa tsohuwar matan nan gaskiya. Ce mata ta yi, na kasance na shiga kishi ne ganin ƙanwata ta samu mai kuɗi ta aura, ni kuma na auri talaka. Da wannan ne na ci gaba da lallaɓawa, na dinga zuwa wajen mutane ina karɓan aron kuɗi. Daga ƙarshe na ga hakan ba zai yi ba, da ni da mijina muka je wajen wani boka domin a mana arziki. Sannan ba tare da na nuna damuwa ba, a kan idona mijina ya dinga rasa sassan jikinsa, amma ni kuma dukiya ta rufe min ido, ba ma na ganin wahalan da yake sha. Kuma duk da haka so ne ma ya mutu inda zan ɗauka kafatanin dukiyan na gudu da ita. Bayan ta gama faɗa mata duk abubuwan da suke cikinta, tsohuwar matan nan ce ta buɗe baki ta ce mata, a wannan karan da aka buƙaci sadaukarwa, mijinki ya ɗauki underwears ɗinki da ita ya sadaukarwa, wanda yanzu komai ya dawo kanki, kuma yanzu nan ba da jimawa ba tsutsotsi za ki dinga gani suna fitowa ta tsakankanin ƙafarki, kuma ba shi da wani makari, ya wuce ki tafi gida. Bayan mahaifiyar Laraba ta ji duk abin da Laraba ta faɗa, ta yi matuƙar da na sani, wanda ta tura mutumin da babu ruwansa cikin haɗari. Wucewa suka yi da ita da Laraba suka taho gida. Amma duk da rashin ƙarfin jikin da take ciki, gidan Adamu ta nufo da niyyar za ta yi rigima da shi domin cin amanar ta da yi. Shigowanta gidan ke da wuya, gani ta gidan ba komai kuma ba kowa a cikinsa. Abin da bata sani ba, tuna Adamu ya tattare komai da komai na dukiyarsa ya bar ƙauyen, saboda ta nuna mai ko ita wace wanda ba zai iya ci gaba da zama da ita ba. Allah raba mu da aikata da na sani. Ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wannan. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labarin.